Ƙarancin ƙwararrun malamai na sahun gaba cikin manyan matsalolin da ke addabar ɓangaren ilimi a jihar Zamfara, musamman a mataki na ƙasa tsawon shekaru. Faɗi tashin da hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar ke yi na cike wannan wagegen gibi ya dai samu gagarumar nasara ƙarƙashin gwamnati mai ci yanzu a jihar nan, kasancewar gwamna Bello Muhammad ya aminta da canjin wurin aiki ga jimillar ma'aikata 91 da ke da takardun kammala karatu a ɓangaren koyarwa da da ke aiki a hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jiha zuwa hukumar bada ilimi bai ɗaya ta wannan jiha. Wannan dai taron sanin makama da ƙa'idojin aiki ne aka shirya wa waɗannan malamai don tura su makarantun da za su koyar a yankunan su daban-daban. Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Zarumi Masama, wanda babban sakatare a ma'aikatar Alhaji Kabiru Attahiru wakilta, shi ne ya kaddamar da aikin karɓar ma'aikatan a hukumance a ɓangaren koyarwa, tare da kira gare su da su kasance masu bin dokoki da ƙa'idojin wannan muhimmin aiki sau da ƙafa.
To yana da kyau ka sani cewa in ka ƙin kaza, kaza zai same ka, in ka ƙin kaza, kaza zai same ka. Sannan ga abubuwan da aka sa ran kai in ka yi su za a biya ka.
Shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, wanda ya tsokaci game da nasarorin da gwamnati mai ci yanzu ta samu a jihar nan, musamman ta ɓangaren gine-gine da samar da matallafan koyarwa, kazalika da inganta jin daɗi da walwalar malamai. Ya mace nan gaba kaɗan hukumar za ta ƙaddamar da ba da ayyuka na ƙarin gine-gine ƙarƙashin shirin ayyukan UBE na shekara ta 2022.
Da gwamnatin tarayya ta shigo wajen gine-gine, ya kamata ta shigo wajen ɗaukan malamai da kuma kula da su. Idan aka tanadi wannan kuɗi, zai sa koyaushe zamanto akwai malamai, kuma koyaushe zamanto suna samun cikakken kula.
A nasa ɓangaren, shugaban hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumi ta jiha, Alhaji Haruna Salau Tsafe, ya baiwa ma'aikatan tabbacin cewar za a kammala aikin mayar da albashinsu a hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jiha kafin ƙarshen wannan wata.
Damar da muka samu tun da muka tura ma Ministry for Local Government sunayensu don a da albashin sunan, Allah bai ba da iko ba, amma za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ni da shi chairman na UBEC da ni mu je muka cewa lallai wannan watan da muke ci za a biya su albashin su insha Allah.
A sakonninsu na fata alkhairi, wakilin kwamishinan ƙananan hukumi na jiha da kuma jami'in hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa a jihar Zamfara sun kira ga malaman da su mai da hankali kayan da na'in ga ababen da za a koyar da su, su kuma yi ƙoƙarin ɗabbaƙa su a aikace. Wasu daga cikin sabbin malaman dai sun zanta da manema labarai.
Insha Allahu, gwargwaron iko za mu yi performing, mu ga mun mai da himma na mun ɗauki wannan nauyi na mun taimaki jama'a mu.
Na zo da ƙuduri mai kyau. In har Allah ya tabbatar mana ya samu na numfashi, lalle za mu ba da haɗin kai 100%.
An sha ta za a kwashe kimanin mako ɗaya ana ba da wannan horo. Jamilu Ibrahim Gusau.